إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله, muna miƙa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka domin rufe wannan wato camp na Hizba. A dukkan matakan gaisuwa, saboda ƙurewar lokaci, ina bin su dukkan baƙi muna musu barka da zuwa. A kamar yadda bayani ya gabata, Da'awa and Relief Organization, wato an ce Da'awa and Relief tana da rukunai guda biyu kenan, ga da'awa ga relief, wato harka na da'awa wajen wa'azi da faɗakarwa da kuma tallafi da agaji ma al'umma. To a ƙarƙashin haka yasa muke da wato ɓangarori daban-daban a da'awa, wanda a ciki akwai kwamiti, manya-manyan kwamitoci. Daga ciki akwai kwamiti na sulhu, wanda yana sulhu tsakanin mutane, tsakanin al'umma daban-daban, wanda saboda ayyuka da yake kyawawa abun koyi, al'umma na jin daɗi wajen wannan kwamiti na sulhu. Hatta hukuma tana taimakawa, hukumomi sukan turo, wato sukan yi referring cases zuwa ga wannan kwamiti domin ganin abun da ya dace. Police sukan yi report, civil defense, hatta kotu sukan turo wani case haka a ce a zo wannan kwamiti saboda irin tsarinsa, a ce wannan case ya fi kama da da'awa, maimakon ma mu gabatar. An sha kawo irin wannan case ɗin ba ɗaya ba biyu ba. Kata wanda ba musulmi ba ma, Kirista, ya taɓa kawo case wannan waje na abin da ya shafi tsakanin harkansa, tsakanin matsalar da matarsa. To kaga wannan kwamiti ne mai muhimmancin gaske wanda suna sauraron ƙararraki da koke-koke da dama, kuma ana samun waraka. Sannan akwai kwamiti kuma wanda yake, wato wanda yake na ɓangaren mata, yana ba da gudunmawa sosai wajen 'yan mata da suke niyan aure, a musu training, a musu workshop, bayan sun yi aure a yi haka. Sannan ka lokacin suna cikin aure ma ana bibiya domin a samu zamantakewa kyakkyawa tsakanin maza da mata, musamman 'yan mata da mazaje da suke niyan yin aure. Duk 'yan matan da suka halarci wannan training ko course da ake yi, to lalle yana amfanarwa sosai. Sai wato sai wanda kawai ya yi dace amaryarsa ta samu wannan course ɗin shine zai gane cewa wannan course ɗin yana da muhimmancin gaske. To bayan nan kuma akwai ɓangare na biyu, kamar da muka ce dama harkar da'awa, wajen fita da'awa da wazuzzuka da kuma sauran shirin muhadarori da sauransu. Sannan ɓangare na biyu ɗin shine taimakawa al'umma. Taimakawa al'umma a ciki shine akwai wato ɓangaren marayu. Muna da marayu da aka musu rijista su 1,500, da kuma waɗanda suke gidan marayu su 62, wadda ana ɗaukan ɗawainiyansu da wato ɗawainiyansu gaba ɗaya, komai da komai, makarantarsu na boko, islamiyya, abinci, ci da sha, komai ana waɗannan marayu guda 62. Wannan 1,500 kuma suna tare da 'yan uwansu a cikin gari, ana taimaka musu da abinci da kiwon lafiya da kuma abin da ya shafi wato ilimi. To daga cikin wannan wato ɓangare na wato taimaka al'umma shine wato akwai kwamiti na Hizba, wanda yanzu haka muna wannan taro domin yaye wannan, rufe wannan camp na Hizba. Ita Hizba asalinta wato dama ɓangare ne na taimaka al'umma, wanda ya samo asali tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda shekaru kusan 250 da suka wuce ya kafa Hizba. Saboda me? Saboda amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, shine umarni da aikin alheri da kuma hani da abun ki. Wato wannan shine asalin aikin Hizba. Daga nan ana nan ana nan, shekaru na tafiya, shekaru na tafiya, har Hizba ta mutu. Aka zo, alhamdulillah, Allah ya saka wa gwamnan Zamfara da alheri, sai farfado da shari'a a jihar Zamfara. To daga nan aka kafa Hizba. Bayan an kafa Hizba, sai mu nan a jiha mu ma muka ɗauki wannan. Jihohin da suka kafa Hizba kamar Zamfara da Kano da sauransu a gwamnatance.
To mu a lokacin gwamnatin nan bata kafa Hizba ba, amma saboda shauƙi da ƙoƙari da himma sai muka ce bari mu fara kafa Hizba a nan. Muka kafa Hizba tun a wannan lokaci wajen 1999, shekara kusan 26 kenan. Ina ganin shine kwamanda yake kutin ɗin cewa ya kai shekara kamar 30. To 30 ɗin na jin a wancan lokacin ne. In ka haɗa yanzu da 26, kaga abin nan ƙuruciyar nasan kenan, 26 ga 30 da wani abu. To wannan shine ya zama da cewa ayyuka na Hizba ana iya ƙoƙari ɓangaren taimakawa al'umma, kamar yadda aka sani, ayyuka na makabarta, kula da al'umma da dukiyoyinsu a wuraren wazuzzuka da wuraren faɗakarwa da dukkan da tarurruka da zuwa makabarta a share makabarta da dai sauransu. To wannan shine iya aikin da Hizba take yi. Sai kuma wannan a taƙaice a ce aiki na sulhu. To muna kira ne wato ga ita gwamnatin jihar Gombe, kamar yadda sauran jihohi suka buɗe shari'a commission, sannan suka buɗe wato suka kafa Hizba a jihohinsu. To muna fatan a ce gwamnati ita ma ta yi wannan domin taimakawa gwamnatin ne, kuma taimakawa hatta su jami'an tsaro ne. Domin shi mai girma gwamna, kamar yadda aka sani, ya yi ƙoƙari wato na kafa kwamiti na musamman wato na hana baɗala, wanda kowa riga sa wannan kwamiti, gidajen da ake shashanci, ake barna da sauransu, ya kafa kwamiti domin hana waɗannan ayyuka ɗin. To wannan aiki ɗin aikin Hizba ne. Yau da za a ce an damƙa wa Hizba wannan aiki ɗin, wato sai ka ga cewa duk jiha an samu sauƙin wannan ayyuka na baɗala ɗin, domin babu inda ba mu da yin Hizba a cikin jihar nan, ƙananan hukumi guda 21 ɗin, guda 11. Saboda haka wannan Hizba da ake magana su 2,000 da wani abu, ba cikin garin Gombe ba da kawai, hatta da local government. To inda za a samu wannan, to za a samu sauƙi, ita kanta hukuma za ta samu sauƙi. Kuma dama aikin Hizba ba wai ta kama mai laifi ta hukunta shi ba ne, a'a, ta masa faɗakarwa, ta masa wa'azi, wanda daga wannan wa'azin ma kila ba zai sake yi ba. In kuma ya ƙi, za a iya kamo shi sai a damƙa hukuma, da ba aikin ta ne ta ladabtar ba. To muna kira ga gwamnati, yadda take da sha'awa da kishin wato kasancewa mutanen jihar ta sun zama na ƙwarai, sun zama suna kan turba ta daidai. To in an ɗabbaka wannan, za a samu wato wannan ci gaba. Da yake an ce lokaci a takaitaccen lokaci ne, dan da aka ta nan. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi wa kowa fatan alkhairi don suka zo daga nesa da kusa. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.